Sunana Injiniya Isaac Salis Kuntuni, Galadiman Kuntuni, garkuwar matasan Rigasa. Ina ga mafi akasari al'ummar Najeriya kan ba su fahimci yadda abin ya fito ba daga fadar shugaban ƙasa. Yadda abin ya fito shine tsari ne aka zo da shi, wanda lokacin da shi Mele Kyari, wato shi GM na NNPC, ya magana cewa ita NNPC bata taɓa samun riba tun daga 2022, 2023, 2024, ba a taɓa samun riba. Kaga 2022 ta samu 2 point something trillion, 1.3 trillion. 2023 ta samu 2 point something trillion, but yanzu wannan shekarar 2020 ta samu 3.3 trillion ta samu, wanda NNPC bata taɓa samu riba irin wannan da ta samu ba. So wannan ribar da aka samu, sai shugaban ƙasa ya ce to ai akwai kamfanin da ya kamata a biya su, kuma daman ba a kai ga biyan su ba. Sannan ɗaya kenan. Na biyu, akwai maganan shareholder na NNPC waɗanda su ma za a raba, wanda a ciki ne shi GM Mele Kyari yake cewa za a cire wajen 2 point something trillion za a raba ma share. So a taƙaice, gaskiyar magana, al'umma sun yi farin ciki da yadda suka ji abin a matsayin cewa kila subsidy ne ma aka dawo da shi, wanda daga baya za ga cewa da Twitter da Facebook da Instagram, duka duk wata kafa ta sadarwa, za ga cewa ba maganar da ake illa maganar dawo da tallafin man. To kaga a taƙaice al'umma babu abin da suke kallo illa a dawo musu da tallafin man nan, saboda tallafin man nan shine rayuwar al'umma, shine rayuwar ɗan ƙasa, shine abin da in aka ce ya sauka yau, to duk wani abu da ka sani, hatta dalan da ita fada shugaban ƙasa take cewa ana ƙoƙari a ga cewa an ɗaga dalan, ai shi economic ɗin ƙasa, tattalin arziki na ƙasa, hannun 'yan kasuwa yake, ba hannun gwamnati yake ba. Duk wata ƙasar duniya da ka sani, to ita wannan economy ɗin hannun 'yan kasuwa yake. 'Yan kasuwa, saye da sayarwa, circulation ɗin kuɗi cikin al'umma shi ke sa economy ɗin ƙasa ya ɗaga. Da haka ni ina ga cewa tunda al'ummar ƙasar nan abin da suke sha'awa kuma suke so a matsayin mulki ake na farar hula, mulki ake, an ce ɗan Najeriya yana da fundamental human right ya zaɓi wanda yake so kuma a yi mai abin da yake so. To kaga mulki kenan wanda ake kira farar hula. To ni ina ga cewa tunda al'umman nan sun nuna cewa babu abin da suke so illa an dawo da tallafin man nan, to ni ina ga cewa shugaban ƙasa da kuma cabal na gwamnati, waɗanda su ne masu ruwa da tsaki a gwamnati, su a ɓoye suke, su ne waɗanda suke gaya ma shugaban ƙasa cewa a yi kaza, a bar kaza, su ne masu ba da shawara ta musamman wanda kuma shugaban ƙasa bai tsallake ta. Da haka al'umma, waɗannan mutane ina so su duba halin da ita ƙasar take ciki a yau, cewa babu abin da zai dawo da martabar ƙasar nan da mutuncin ƙasar nan da ɗan ƙasar nan ya dawo cikin hayyacin shi ne a dawo da subsidy man nan, a dawo da tallafin mai. In aka dawo da shi, al'umma za su samu sauƙi. Sannan mulki ne ake na demokuraɗiyya, wanda kuma tenuwan shi bai wuce shekara 4 ba, wanda kuma shekara 4 nan in ta yi, al'umman nan fitowa za su ƙara zaɓen nan. To tunda mulki ne ake ba na soja ba wanda za a tsasa mutum ya zaɓi abin da yake so ko abin da bai so, a'a, wannan ne za ka je ka zaɓi wanda kake so a lokacin da kake so in lokaci yayi. To kaga in dai haka ne, to ni ina ga cewa wannan abin wata barazana ce ga ita gwamnatin, saboda ba lalle ba ne al'umma su ƙara fita a irin critical condition ɗin da ake je su wannan abu. Da haka shawara za mu ba gwamnati a matsayin mu na cikin, muna cikinta kuma ya'yanta ne, kuma mu muka shiga lungu da saƙo muka je muka tallata wannan tafiya, to muna kira kuma muna ba da shawara cewa gwamnati ta tsaya ta duba. Yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka sa zanga-zanga na misali, wanda su matasa ne tsirarru suka zo suka shirya zanga-zangan nan. Da suka shirya zanga-zangan nan, sun zanga-zangar ta ɗauki lokaci, tunda an ba da lokaci wanda ya kai alal aƙalla wata 1 zuwa wata 2 kafin a yi ta. To kaga kenan ta ba gwamnati wani dama cewa gwamnatin ta tsaya ta duba kuma ta nemo masu ruwa da tsaki akan abin nan, a zauna da su a ji menene dalilin da sa suke so su zanga-zanga. Misali, kaga in aka yi wannan, aka zo aka zana, shugaban kasa bai ma kamata har a je a yi zanga-zanga ba. Ina gani a rubuce a jaridu cewa kowace rana da aka yi zanga-zangar nan, Najeriya ta rasa kuɗi sama da 500 billion kuɗin da ta rasa. Shin kaga wata asara ce. Sannan nan a jihar Kaduna an zo an yi zanga-zanga nan, abin bai haifar da ɗa mai ido ba. An rasa dukiyoyin al'umma, gwamnati ta rasa abubuwa da yawa. In ka ce Katsina, an rasa rayuka, an rasa dukiyoyin al'umma, gwamnati ta rasa abubuwa da yawa. In ka ce Jigawa, wannan abin ya faru. In ka tai Sokoto, wannan abin ya faru. In ka tai Yobe, wannan abin ya faru. In ka tai Gombe, abin nan ya faru. In ka tai Bauchi, abin nan ya faru. In ka tai Lagos, wannan abin ya faru. Ibadan, wannan abin ya faru. Imo, wannan abin ya faru. Anambra, wannan abin ya faru. Me yasa? Saboda gwamnati ita ya kamata take ita ke taking all responsibility akan wasu abubuwa na gwamnatin. To don haka kafin a zo ma a yi wannan abin, ya kamata gwamnati ta nemo mutanen da ta zauna da su, ta zauna ta yi masu bayani. Kuma shugaban ƙasa da ya fito ya bayani, sai bayanan da ba ma shi ba ma wannan magana ya kamata. To a nan muke ganin laifi ko kuskure waɗanda suke kusa da shugaban ƙasa, wanda ya kamata al'umma suna cikin mawuyacin hali, kuma al'umma suna rasa abin da za su ci. Wanda ɗan Najeriya yau in zaka zo kai mai abin da ya dace, ko da abinci kaɗai ka bar ɗan Najeriya in ya ce zai samu cikin sauƙi, to duk abin da ma za ku je ku yi misali. To amma ba daidai ba ne a ce yau al'umma za su iya fita gida su rasa abin da za su ci. Yanzu in ka ɗauko arewa, arewan nan bamu da inda ya fita. Arewan nan ita ce Najeriya. Arewan nan nan aka haife mu, nan muka taso, nan iyayenmu suke ko wani makamanta ka. Ni na san matsala arewa fiye da yadda baka tunani. Yau in ka zo ka ɗauka, yanzu akwai bidiyon da yake ta yawo, yake ta trending na maganan sarkin Gobir da aka kama. Wannan abun cin mutunci ne ga Najeriya gaba kiɗa. Wannan abun cin mutunci ne ga shugabannin Najeriya gaba kiɗa. Wannan abun cin mutunci ne ga masarautar ƙasa gaba kiɗa. Ba daidai ba ne a ce sarkinmu, sarki number one, a ce sarki irin wannan na Gobir, a ce an je an wulaƙanta shi, an ci mutuncin shi irin wannan abu. Wannan abun ba daidai ba ne ba. Da haka muna kira ga shugabannin waɗanda suke da ruwa da tsaki, waɗanda za su iya magana akan wannan mutum ya samu damar da zai fito. Wannan mutum yana da larura idan da wanda na ga diyarsa tana ta maganganu akan sun yi maganganu da gwamnati da mataimakin gwamnan jihar Sokoto akan ya za a ga an da shi. To wannan fa shine matsalar Najeriya arewa. Matsalar Najeriya shi arewa shine matsalar ta'addancin nan. Ɗaya kenan. Na biyu, babban abin da ya kawo ta'addanci, rashin sana'a, rashin aikin yi ga matasanmu. Yanzu kowace university a arewa, alal akalla kowace shekara tana yaye sama da mutum miliyan 1 da wani abu. Alal akalla, alal akalla arewa kowane muna producing ɗin ya'ya waɗanda suka gama graduate da kowace shekara sama da mutum miliyan 15. Shin waɗannan yaran da ake yayewa, me makomarsu? Mafi akasari an fi shekara go tun da aka to har yanzu aiki ya gagara. Sannan su waɗannan shugabannin namu na yanzu, mafi akasari karatun nan kyauta suka yi shi. Makarantar zuwa ake a ɗauke su har ƙofar gida, a sa su cikin mota, a kai su su yi karatu. In sun da an za su dawo, a ɗauko da su. In boarding school ne, za a zo a ɗauke su ranar da za a kai su makarantar, sannan a ba su abinci, a duk wani abu ya kamata gwamnati ta yi musu. To bai kamata a ce yau waɗannan shugabannin su ne za su azabtar da al'umma ba. Da haka mu shawarwari da muke ba da a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, ba mu da jam'iyya da ta wuce wannan, kuma har gobe har jibi ita muke akai, kuma ita za mu. To babban abin da muke kira, kan guri ya ƙure mana, ai gyara. Mulki ne na demokuraɗiyya, ana gyara. Maganar issue ɗin man nan shine matsalar Najeriya a yau. Wannan zanga-zangar da aka yi, ana sai da mai, ko ɗazu kafin in fito na biya gidan mai zan sa mai, na sha mai akan naira 950 lita ɗaya, wanda kuma tun da aka yi wannan zanga-zanga abin da ƙasa ke tafiya a kai. Da haka muna kira ga mahukunta dan Allah su duba wannan abun kuma su gyara, su tsaya su yi wannan abun don Allah. Shugabanci siffa ce ta Allah. Shugabanci abu ne wanda kowane ɗan adam sai an tambaye shi akan abin da ya wakilci, ko da gidan shi ne, ballantana ƙasa irin Najeriya a baka sama da mutum miliyan 200 a ce ka shugabance su. Da haka muna kira ga shugabanninmu dan Allah su gyara kuma su ji tsoron Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.